Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A wannan lokaci za mu kawo muku amsa zuwa ga malaman Wahabiyya, Salafiya, 'yan Izala a game da hujja da suke nema, wacce hujja da suke nema ta dalilin da ya sa 'yan ɗariƙa suke yin zikirin wazifa da sauran zikirai, inda suke neman wannan hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi. In Allah ya yarda, a yanzu ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kuma malam ɗan malam, wato Sheikh Hassan Cisse, Sheikh Ɗahir Usman Bauchi, zai ba da amsa a cikin Alƙur'ani mai girma da sauran amsoshi da zai bayar na dalilin da yasa suke yawan zikiri da kiran da ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah da sauransu. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan hujjoji daga bakin Sheikh Hassan Cisse, Sheikh Ɗahir Usman Bauchi.
A safiya fil guduwi wal asali, sannan da yammaci. Wala takun min al ghafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu waɗanda ba sa zikirin Allah. To kaga wannan umarnin da aka yi na mutum ɗaya mufradi, daga nan aka samo maganan lazimi irin wanda muke yi na ɗariƙar Tijjaniya, wanda ake yin istighfari bayan sallar asuba da salatin annabi da la ilaha illallah ɗari ɗari bayan sallar asuba, kaga fil gudu. Wal asali, bayan sallar la'asar wacce muke fuskantar ta yanzu. Wal asali, bayan sallar la'asar, haka shi ma kowane ɗan Tijjaniya zai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Me yasa? Saboda Allah ne ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umurni da haka: udkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan. Kuma in ka zo ka samu mutum yana yi, ba za ka fi shi yana yi da ƙarfi ba, astaghfirullah, astaghfirullah, da shi a cikin ransa zai yi, daga shi sai Allah suka san me yake ambatawa, saboda haka Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Haka nan irin shi in ka ɗauko lokacin da Allah yake wa annabi Zakariya alaihi salam albishir cewa Allah zai ba shi ɗa, bayan ya roki Allah, Allah ya ba shi ɗa. Allah ya ce zan baka ɗa. Annabi Zakariya ya ce Allah ka gwada mun aya. Allah ya ce ayatuka Allah tukallima nasa salasata ayyamin illa ramzan wadhkur rabbaka kaseeran wasabbih bil ashi wal ibkar. Kaga shi ma nan umurni ya ba shi kadai, wadhkur rabbaka kaseeran. Zakariya, ka ambaci Allah Ubangijinka da yawa da yawa. Wazkur rabbaka kaseeran wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala bil ashi da yammaci, wal ibkar da sassafe. Kaga shi ma lazimi ya fito, lazimin yamma da lazimin asuba, kuma annabin Allah ake gayawa, Allah ya gaya masa. To ka ɗauko kuma har yanzu na jam'i wanda ya zo umarni ne amma na jam'i, na jama'a da yawa. Za ka ji Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha, uzkuru Allah. Kaga tana cewa zkur na mutum ɗaya, to uzkuru a nan na jama'a da yawa. Kaga daga nan aka samu mai ake kiran shi wazifa kenan. Za mu taru mu zauna mu yi wazifa, muna haɗa baki muna astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko muna allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sannan mun gama mu karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga me muka bi? Mun bi umarnin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu uzkurullaha dhikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga har yanzu ya sake maimaitawa safe da yamma, safe da yamma, shi kuma na tasbihi. To wannan kaga na jama'a kenan. Har yanzu idan ka ɗauko kuma har yanzu ba mun ce umarnin an yi na mutum ɗaya kuma an yi na jama'a da yawa ba, jama'an nan kuma ana iya samun na maza, ana iya samun na mata. To a irin misalin na matan, za ka ji matan da Allah yake gaya wa tukunna na farko ba ordinary mata ba ne, matan manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana gaya musu cewa wala tabarrajna wa qarna fi buyutikunna Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس آل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرنا. Kaji an yi na uzkur rabbaka fi nafsika, aka zo aka yi yayan ladina amanu zkuru na jama'an maza kenan, nan kuma na jama'an mata wadhkurna, nunun niswa, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku ambaci abin da ake karantawa a gidanku na zikirin Allah da Alqur'ani, na Alqur'ani da zikirin Allah, min ayatin lahi, na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wal hikma. Ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin gidajenku. Kaga shi ma an yi umarni na mata kenan. To wannan kalmar na zikiri kenan, azzikru yanda ya zo a siyar ɗin shi na fi'ili. To har yanzu idan ka ɗauko kalmar azzikru, har yanzu ba mun yi maganan fi'ili ba, aiki ko a aikace, aikin kuma ko dai an ce a yi na umarni, ko kuma Allah yana sifanta waɗanda suke yi ɗin, ko kuma Allah yana sifanta waɗanda suka yi ɗin. Ko to yanzu kuma zikiri a suna a Alƙur'ani, idan muka ce a suna, misali a sunan zikiri kamar ka ce zikru, yanda ya zo Alƙur'ani da alifi da lam misali da ma'arifa kenan, ko kuma a'a da na kirarsa da zalla babu alifi babu lam, zallan zikru haka ya zo shi kuma Alƙur'ani sau 114, daidai da surorin da suke cikin Alƙur'ani. In ka ɗauko da tun daga suran Fatiha har zuwa suratul Nasi, kula uzu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas, sura 114 zaka samu. To haka sunan zikiri ya zo da suna a haka nan a masdari a Alƙur'ani, tsakanin mai alif da lam da tsakanin marashi, ya zo sau 114. Misali in ka ɗauko kamar yadda wannan ayar da muke karantawa take faɗa, yana wannan ayar da muke karantawa a cikin suratu Ali Imran, wanda Allah yake faɗa yake cewa a wani ayar da muke karantawa yanzu, zalika natlu alayka min al-ayati wadh-dhikri, kaji wadh-dhikri da alif da lam yazo, wadh-dhikri al-hakim, da zikri az-zikru al-hakim ya zo da alif da lam, wadh-dhikru al-hakim. Sannan a wajaje da yawa da suka zo inda babu alif da lam din, zaka ji inda Allah yake cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna, kaga zikrun ya ce, yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabu, ko kuma inda ya zo da alif da lam ma ga ma farkon suratu Sa'ad da Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, Sa'ad wal qur'ani dhikri, ya zo da alif da lam. Sannan ka ɗauko inda suke ba alif da lam ɗin, misali kaman wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'u wa hum yal'abuna. Inda yake cewa hadha dhikru, qul hatu burhanakum, hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa wa hum mu'ridun. Kaga a irin wannan siga na suna ya zo sau 114 a cikin Alƙur'ani. To wannan gaba ɗaya idan ka tarkata su ka haɗa yadda muka faɗa, sun zo sau 268, yana gwada maka a majmu'in shi muhimmancin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwar ɗan adam. Yana gwada maka muhimmancin zikiri, wanda abin takaici, abin baƙin ciki, a yanzu haka za ka samu musulmi wanda yake wai dan ya saba wa ɗan uwansa musulmi akan wata fahimta, wannan musulmin yana yawan zikirin Allah, wai sai ka ji yana faɗin cewa wai la ilaha illallah ɗin ka ta banza ba za ta yi maka amfani ba. Wallahi na ji wani yana faɗa, mutane da yawa kuma sun ji, ya yi going viral a intanet, yana faɗa yadda nake faɗa a cikin nan, kuma wai wa'azi yake yi akan kujeran wa'azi, kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗin cewa wai zikirinka la ilaha illallah ka ta banza, la ilaha illallah ce ta banza. Yaushe la ilaha illallah ta taɓa zama banza? Ba ta taɓa zama ta banza ba tun da take.
Manzon Allah shi yasa a cikin Alƙur'anin gashi nan yanda muka faɗa adadinta yanda ya zo, kalman zikiru da ishtiqaqinta da sigoginta daban-daban da sunanta sau 268. Zikirun zikirun da azzikru da yazkuruna da zakara da uzkuru da uzkurna, ga sunan duka sun zo a cikin Alƙur'ani. Ba ta taɓa ta zama wata banza ba la ilaha illallah. La ilaha illallah wannan Allah tun da ya halicci halitta ba a taɓa samun kalman da ta kai darajar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tun da Allah ya halicci halitta. Allah yana cewa shahidallahu, Allah da kansa ya fara shaidawa, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah yana cewa Allah da kansa ya shaida cewa babu wani Allah sai Allah shi shi kadai. Mala'iku suka biyo bayan Allah suka zama shaidu na biyu. Bayan mala'iku aka samu shaidu na uku, su ne malamai waɗanda suke da ilimi, ulul ilmi da Allah. Amma abin bakin cikin shine wai wanda yake iddi'ain yana cikin ulul ilmin ne yake faɗin wannan, wallahi ilaha illallah ka tabbanza ba za ta yi maka amfani ba. Kuma Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. Allah yana cewa fa'lam, yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani ya Rasulullah, da kowa ma ya sani cewa babu wani Allah sai Allah shi shi kadai. Ya kawo ta da lafazin la ilaha illallah. Annabi yana faɗa a hadisi yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Shi yayyan abin da na faɗa da ni da annabawan da suka wuce kafin ni babu kaman kalmar la ilaha illallah. Ka san muhimmancinta da hatsarin la ilaha illallah. Usama ibn Zaid, masoyin annabi, dan masoyin annabi ake kiran shi saboda gatan shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aike su su je wani yaƙi, da aka tafi yaƙin sai ya ce da muka je muka tarar da mutanen, sai ni da wani balansare sai muka bi wani mutum. Da muka bi shi wannan mutum muna gudu yana gudu, muna gudu yana gudu, muna bin shi. Da ya ga mun cimma masa sai ya faɗi, sai kawai kalle mu ya ce la ilaha illallah. Yana faɗin la ilaha illallah nan Usama sai ya ce ɗan uwana balansaran nan sai ya sauri ya janye makaminsa a kan shi. Ni kuma ina riƙe da mashi na sai na gurma masa a ciki na kashe shi. Da na kashe shi bayan mun dawo Madina sai labari ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da labarin ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito cikin fishi yana kallon Usama yana ce masa aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, akwai kuma a'a qala la ilaha illa Allah fa qataltahu, ya ce la ilaha illallah zaka kashe shi Usama. Annabi yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa. Usama yake cewa innama qalaha takhawufan ko ta'awudan ya Rasulullah. Ya Rasulullah, wallahi bai faɗe ta cikin ransa ba, ai ya ga mun riske shi ne, gashi nan ga mu ga tsinin wuƙa a wuyansa, shi yasa ya faɗa saboda tsoro, yayi wa kansa garkuwa da kalmar la ilaha illallah, shi yasa ya faɗa. Annabi ya ce afala shaqaqta an qalbihi fa arabta aqalaha am la? Annabi ya ce a to in dai haka ne ai da kaya ga zuciyarsa ka gani, ka buɗe zuciyarsa ka gani cewa ya faɗi la ilaha illallah ne dan yayi imani a'a ko kuma dan yayi garkuwa da ita dan ya tsira da ranshi. Da ka yi haka, wai tambayan shine idan Usama ya tsaga ƙirjin wannan mutumin zai ga la ilaha illallah? In ya buɗe zuciyarsa zai ganta? Ba zai ganta ba. Kaga ashe mubalagatan ne na gwada hatsarin kalman yasa annabi ya gaya masa haka. Usama ya ce wallahi da annabi ya ta maimaita cewa a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, annabi yana ta faɗa a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah. Usama ya ce sai na gwammaci wallahi da ma ban musulunta ba sai wannan rana. Sai da na gwammaci da ma ban zama musulmi ba, a'a sai wannan ranar na fara haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan in zama musulmi. Kaga fa nan shi Usama ya kawo uzurinsa na cewa wannan ya faɗa ne don yayi garkuwa ya kare kanshi. Annabi yana gwada masa to wai shin Ka raina kalmar la ilaha illallah ne? La ilaha illallah ba ta kai ya nemi kariya da ita, ya garkuwa da ita ba ne? Ka raina ta ne? To amma ga wani nan yana faɗanta guduwan wa ashiyan, yana faɗin la ilaha illallah, kai kuma ka ce wai la ilaha illallah ta banza ce, ba ta da amfani. Malamai suna cewa wa qawlu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu al-ilahu yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani kanat lidha alamat al-iman wa hiya afdalu wujuhi adh-dhikri fashghal biha al-umra tafuz bil-dukhul. Mai Ibn Ashir yana cewa kaga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam shine ita ce kalmar da tajma'u kulla hadhihi al-ma'ani, ita ce take tattara ma'anan imani da Allah, da imani da manzannin Allah, da imani da ranar lahira, da imani da kaddara, da imani da littattafan da Allah ya turo, da duk wani abin da yake wajibi ne akan kowane musulmi ya yi imani da shi. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta tattara duka waɗannan ma'anonin a cikinta, ta dunkule su saboda muhimmancinta. Yace shi yasa kanat liza alamatal imani, shi yasa kalman ta zama alama ce ta imani ga wanda yake yawan yinta ko kuma ga wanda ya taɓa ambatonta. Alama ce ta imani mutum ya ringa cewa la ilaha illallah, amma kaga wani yana cewa wai kalmar ta banza ce, ba za ta yi mara amfani, bayan ita ce alama ta imani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama a wajen kowa. Saboda yana cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah fa in qalu wa asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. An umurce ni da in yaƙi mutane akan kalmar la ilaha illallah, su faɗi la ilaha illallah. Idan suka faɗi la ilaha illallah to sun yi garkuwa da wannan kalmar la ilaha illallah ɗin, babu wanda zai zubar da jininsu, ba wanda zai karɓi dukiyoyinsu, sai dai abin da yake na haƙƙin dukiyar, wato zakka kenan a fitar. Hisabinsu kuma in ji Allah, Allah shine zai musu hisabi ba wani ba. To kai da kake cewa kalmar la ilaha illallah nan ta banza ne, wa ya ɗaura ka wakili akan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka gane cewa in mutum ya faɗi la ilaha illallah ta banza ya faɗa ko ta gaskiya? In ta taɓa zamowa ta banzan fa kenan. Kanat idza alamatal imani wa hiya afdalu wujuhi dhikri fashghal biha al-umra tafuz bil-dhukr. Yace ita ce, shi yasa la ilaha illallah ta zama ita ce fiyayyen fuskokin zikirin Allah. Ka san zikirin Allah yana da fuskoki da yawa. Akwai zikirin Allah da zaka ringa kiran alhayyu alqayyum, akwai kiran zikirin Allah da zaka ringa cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Akwai kin zikirin Allah da zaka ringa Allah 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 Allah, duka zikirin Allah ne. Amma duka a cikin waɗannan zikirorin babu zikirin da ya kai la ilaha illallah, babu shi. Babu zikirin da ya kai nauyi a cikin su ya kai nauyin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace to shi yasa fashghal biha al-umra tafuz bil dukhul, ka shagalta da kalmar la ilaha illallah matuƙar rayuwarka. Idan ka shagala da ita kana yin ta, to lallai za ka dace da babban ajiyar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayansa muminai waɗanda suke yawan ambaton shi a lahira. To yasa Alƙur'anin za ka ga kalmar zikirin ya zo da ma'anoni da yawa, yana iya zuwa da ma'anan zikirin wanda shine ma'anan da ya zama gali, ma'ana mafi galaba a cikin ma'anonin zikiri a cikin Alƙur'ani. Irin su ya allazina amanu zkurullaha zikran kasira fadhkuruni adhkurkum washkuruni wa la takfuruna. Ya ayyuhal ladina amanu, gashi nan dai zikirorin Allah, Allah yana faɗin cewa a shagalta da zikirin Allah. Kai muhimmancin zikirin Allah fa da Allah ya tashi kawo sallah yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. Sallah tana hana mutum yin alfasha da aikata abin da yake sako ne a addini, abin da yake bai da kyau a addini. Amma kana neman abin da yafi wannan zamowa wato magani in ji Allah, Babu kamar zikirin Allah. Wala zikrullahi akbar. Zikirin Allah nan Allah bai bari hatta a wajen inda ake aran gama da kafirai sai da Allah ya ce a zikirin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka yi aran gama da kafirai za ku yi yaƙi da su, to ku tabbata inda kuke, kar ku ji tsoro, kada ku ji tsoro ku juya baya, ku riƙe zikirin Allah ku yi ta yi, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To gashi nan zikirin ya zo da ma'anoni da yawa, yana iya zuwa da ma'anan wa'azi da izina a Alƙur'ani, kamar inda Allah yake faɗa falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza fari'u bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mubsirun. Akwai inda yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su fa akhadna alladhina zalamu bi'adabin bisin ko ba'isin. Yana faɗa yana cewa kaga a nan ya zo a ma'anan wa'azi da ɗaukan izina. Allah yana magana akan Yahuda wanda ya hana su yin wato farautan kifi, kamun kifi ranar Asabar saboda ya jarrabe su. In duk ranar da ba ranar Asabar ba ne kifi zai ringa zuwa da yawa, yana zuwa bakin ruwa kamar ka kama da hannunka ba, ba sai ka saka wani net ko wani abun kama kifi ba. Gashi nan a gaban kana gani suna fitowa su ta fasal fasal suna komawa saboda Allah jarabawan da ya musu. Amma in ba wannan ranar ba ne sai ya zama ba a samun kifin. To sai ya zama suna yin tahayuli wa Allah, sai ya zama za su saka tarkon kama kifin tun ranar Juma'a misali da daddare, ba za su cire wannan tarkon ba sai ranar Lahadi da safe. Kaga ai su ba su yi kamun kifi ranar Asabar ba, amma kuma ranar yaushe aka kama kifin? Ranar Asabar ɗin. Haka ne ko? Sun yi wa Allah dabara. To da malamai suka zo suna musu wa'azi, ku ji tsoron Allah, Allah ya hana ku, kada ku yi wa Allah wayo, kaza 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 kaza, suka ki. Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, kaga zukiru bihi ai ma wu'izu bihi, abin da aka yi musu wa'azi, da suka manta abin da aka yi musu gargaɗi da wa'azi da shi, Allah ya ce sai muka tseratar da wanda suke yi musu wa'azin. An daina alladhina yanhauna 'anis su wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'is. Waɗanda suka yi zalunci a cikinsu kuma sai muka kama su da azaba mai munin gaske. Allah ya halakar da su. To kaga irin wannan yana zuwa da ma'anoni, yana zuwa kai zikiri, yana zuwa da ma'anan sallan Juma'a ma da abin da yake cikin ta na huɗu ba gaba ɗaya Alƙur'ani. Idan ka je zaka ji Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka tada sallan Juma'a, idan nudiya lis-salati, idan aka kira sallan Juma'a min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, ku yi maza ku bar duk abin da kuke yi na ciniki da na rayuwa, ku tafi wajen zikirin Allah. Kaga Allah ya kira huduban Juma'a da sallan Juma'a da abin da ke gudana a cikin ta na salatin Annabi da zikirori da tasbihi, duka ya kira shi da zikiri. Ila zikrillahi wa dharul bai. Kamar yanda a gaba zai ambaci zikirin Juma'a a gaba da wannan sallan Juma'a. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. To kaga wannan zikiri kenan da sha'aninsa. Saboda haka jama'ar musulmi, mu riƙe zikirin Allah. Babu abin da muke riƙe da shi wanda za mu yi riko da shi, wanda za mu yi garkuwa da shi, wanda za mu yi kusanci da Allah da shi kamar zikirin Allah. Kuma babu abin da zai kawar mana da azaban da muke ciki yanzu na kunci da wahalar rayuwa kamar zikirin Allah. La shay'a anja min azabillahi min zikrillah. Babu abin da yake saurin tsiratar da mutane daga azaban Allah kamar zikirin Allah. Kaga Allah yana gaya wa Annabi Yunus alaihi salam lokacin da ya shiga cikin bakin ciki, lokacin da ya shiga cikin kifi, yana cikin bala'i da masifa ko wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Inji Allah. Da Yunusa ya tsinci kanshi a cikin kifi, a cikin duhun ruwa, kuma ya tabbatar da cewa ba wanda zai taimake shi sai Allah.
To a cikin wannan wajen ne fa, cikin wannan duhun kifin, cikin kifi da cikin ruwa, yayi maza ya kira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ilaha illa anta subhanaka. Ya Ubangiji na, na shaida cewa babu wani Allah sai kai kaɗai, tsarki ya tabbata gare ka. Inni kuntu minaz zalimin, na kasance cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fastajabna lahu, atake sai muka amsa masa. Wa najjaynahu min al-ghammi, kuma muka tseratar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Allah ya ce to kun ga yanda muka yi wa Yunus ɗin nan muka tseratar da shi, haka fa muke yi wa muminai irin Yunus waɗanda suke zikirin Allah. Shi yasa wannan sigan na wannan zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, duk lokacin da ka ji kana cikin wani yanayi na bakin ciki ko kunci, ka yawanta wannan zikirin, Allah zai fidda kai. In dai ka yawanta karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to Allah zai fidda kai daga cikin bakin ciki. Saboda haka jama'a, mu riƙe zikirin Allah, mu riƙe zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya da haka, Alqur'ani ya mana wasiya da haka. Zikirin Allah shine makoma, shine mafaka, shine kariya, shine garkuwa a rayuwar mu. To Allah yana cewa a nan, yana faɗa zalika natluhu alaika ya rasulullahi, waɗannan kissoshin da muke baka a cikin wannan sura da sauran surorin da suke cikin Alqur'ani, wallahi gaskiya ne daga Allah, gaskiya ne daga Allah, ba wani abu ne na tatsuniya ba, gaskiya ne da yazo yake zuwa maka daga Allah. Kuma wannan Alqur'ani wanda yake cike da hikimomi yake karanta maka, wa dhikril Hakim, kuma ambato ne wanda yake cike da hikimomi, shine muke karanta maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Idan dai waɗannan mutanen Nasara kenan da suke ma wai tsabar mamakin da suke yi na Isa cewa an haife shi ba shi da uba sai uwa kawai, shine abin da ya ja hankalinsu, ya ba su mamaki, ya rudar da tunaninsu, har suke cewa Isa ɗan Allah ne, ko a'a na Allah na ukun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Laqad kafara allazina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, suna cewa shine Allah. Ko kuma a wani waje inda yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allah thalithu thalatha, Allah shine na uku a cikin alloli ukun nan. Wato kamar yadda suke cewa Allah sai Isa sai Ar-Ruhul Qudus, alloli uku kenan, a'udhu billahi. To Allah ya ce idan dai wannan ne abin da yasa suke mamaki, ai ba akan Isa muka fara ba. Ka buga musu misali da Adamu mana. Ai irin Adamu irin Isa, irin Isa irin Adamu. Misalin su, inna masala Isa inda Allah ka masali Adama. Misalin Isa a wajen Allah bai gaza yayi ƙasa da irin misalin Adamu ba, kamar su ɗaya ne. Dukansu khalaqahu min turabin, kowannen su Allah ya halicce shi ne daga taɓo. Yanda ya halicci Adamu daga taɓo ɗin na al-insanul awwal, ya halicci yanda ya halicci Adamu daga taɓo, babu uwa babu uba. Sannan ya jefa masa kalman sa na asiri, sun maƙala lahu kun fayakun. Ya jefa masa kalman sa na asiri, aka busa masa rai, ya zama ɗan adam sauyi. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, yake ga mala'iku. To ashe in dai haka ne, akan wannan ma'aunin suke auna cewa Allah yana da ɗa, to ai Adamu in dai haka ne ya fi zamowa Isa abun mamaki kenan, tunda har gara shi Isa yana da uwa ba shi da uba, shi kuma Adamu ba shi da uwar ma ba shi da uban gaba ɗaya. To ya shi kuma lamarinsa yake kenan? Ashe in dai wannan ne abin da yasa suke kallon shi abun mamaki kuma suke ɗaukan shi a matsayin Allah, to lallai sun yi son zuciya. Ya kamata a ce Adamu shi kuma sun ba shi matsayin da ya fi haka kenan, tunda ai shi gashi ko uban ma ba shi da shi, ba shi da uba ba shi da uwa, ba wai kamar Isa ba wanda yake da uwa ba shi da uba, ba kamar irin a Hawwa uba da take da uba ba ta da uwa misali. Ko tunda kaga ita daga cikin Adamu aka fitar da ita, kaga tana da uba kenan ba ta da uwa. To Allah ya ce khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Adamu daga taɓo, thumma qala lahu kun, ya ce masa kun fa yakunu, ay fakana, sai ya kasance. To haka shi ma Isa yake, kalimatu wa.
Sheikh Hassan Cisse, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya fito ya ba da amsa ga Wahabiyya, Salafiya, 'yan Izala a kan dalilin da yasa suke yin 'yan ɗariƙa suke yin wazifa da sauran zikirori da ambaton Allah na la ilaha illallah, la ilaha illallah da 'yan ɗariƙa suke yawan yi, inda an ji ya ce ya ba da hujja a cikin Alƙur'ani mai girma da sauran amsoshi da Sheikh Hassan Cisse ya bayar. To Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.